Assalamu alaikum, Aisha Sharifafa ke muku barka da hantsi. A cikin shirin za ku ji cewa gwamnatin Girka ta bayyana mutuwar aƙalla mutum 79 haɗarin jirgin ruwa a matsayin ɗaya daga cikin mummunan abin da ya faru da 'yanci rana a ƙasar. Ana fama da matsanancin zafi a Mexico. Wasu daga cikin sanatocin Najeriya sun bayyana cewar matuƙar ana son samun nasarar magance matsalolin 'yan bindiga da sauran matsalolin tsaron da ƙasar ke fuskanta, sai an ɗauki wasu matakai.
Jami'an tsaro su haɗa kai su gathering information da intelligence gathering domin tabbatar da cewa inda 'yan fashin daji suke da 'yan Boko Haram an kai yaƙin. Za mu so a ba su amnesty domin su fahimci cewar kisan mutane da satan mutane ba zai ɗore ba.
Daga ɓangaren wasanni kuwa, yau ne za a buga ɗaya da wato ɗaya wasan dab da ƙarshe na UEFA Nations League da ake a Netherlands, inda za a tatabarza tsakanin Spaniya da kuma Italiya. Akwai labaran kasuwanci da na tattalin arziki har ma da na wasanni duk a cikin shirin, amma kafin nan ga labaran duniya. Al'ummar Koriya ta Arewa sun shaidawa BBC cewa abinci ya yi karanci da har ma makwabtansu na mutuwa saboda yunwa. A wata tattaunawar sirri ta musamman da aka yi, an gano cewa ƙasar da ta fi zama saniyar ware a duniya na cikin mummunan yanayin da aka jima ba a fuskanci irinsa ba tun shekarun 1990. Wasu mutane uku a ƙasar sun ce mabarata na mutuwa kan tituna, sannan babu hatsi a wasu kasuwanni. Ita ma wata mata ta ce takan haƙura da abinci don 'ya'yanta su ci su ƙoshi. Haka shi ma wani mutum ga abin da yake cewa.
In our village, five people have starved to death. In one family,
Ya ce a ƙauyenmu mutane biyar sun mutu. A wani gida matar ba ta da lafiya sosai. Akwai yara biyu da suke rayuwa sakamakon baran da nake. Akwai damuwar da ake nunawa akan cewa Koriya ta Arewa ta shafa watanni tana fama da ƙarancin abincin. Gwamnatin Girka ta bayyana mutuwar aƙalla mutum 79 hadarin jirgin ruwa a matsayin ɗaya daga cikin mummunan abin da ya faru da 'yanci rani a ƙasar. Tuni aka ayyana zaman makoki na kwanaki 3. Wani jami'i a hukumar da ke kula da 'yanci rani a Girkan ya shaidawa BBC cewa an yi nasarar ceto mutum 104, sannan kuma bai tabbatar da rahoton ɓacewar wasu da dama ba. Jirgin kwale-kwalen ya taho ne daga Libya, inda ya kife tare da nutsewa ɗaya daga cikin wuri mafi zurfi a tekun Bahar Rum. Kosovo ta ce ta dakatar da motocin da ke ɗauke da lambobin Sabiya shiga yankinta.
After weeks of rising tensions between Kosovo and Serbia, the number plate.
Wakilin BBC ya ce bayan makonni ana samun karuwar zaman ɗarɗar tsakanin Kosovo da Sabiya, yanzu rikici akan lambar mota ya dawo. Kazalika Kosovo ta ɗauki matakin ne bayan da mahukuntan Sabiya suka kama 'yan sandan ƙasar ta iyakar Sabiyan. Firaministan Kosovo Albin Kurti ya ce an kama mutanen nasa, don haka ya buƙaci a gaggauta sako su. To kuna sauraron labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC. Ana ta gargaɗin cewa tsananin zafin da ake a Mexico da ya sa yanayin zafin ya kai digiri 41 a ma'aunin Celsius zai ci gaba. Tsananin zafin da ake fuskanta a sassan ƙasar ya yi sanadin mutuwar mutum shida a watan da muke ciki. Masana kimiyya a ƙasar sun ce yanayin iska mai zafi ta teku ne ya haddasa zafin. A wasu ɓangarori na ƙasar an ɗan sassauya lokutan zuwa da tashi daga makaranta saboda tsananin zafin. Jami'ai a Sudan sun ce dakarun ƙungiyar RSF sun kashe gwamnan yammacin yankin Darfur. Sa'o'i kafin kisan nasa, gwamnan Kamis Abubakar ya zargi dakarun RSF ɗin da kuma ƙungiyoyin 'yan bindigar da ke kawance da su da aikata kisan kiyashi akan 'yan kabilar Masalit. Mr. Abubakar, wanda aka kashe a El Janina, ya yi gargaɗin cewa hare-haren da ake kaiwa sun bazu zuwa birnin, inda ya nemi ɗaukin ƙasashen duniya. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To madalla, kamar da watakila yanzu wasu suka ji a labaran duniya, hukumomi a Sudan sun ce dakarun ƙungiyar karta kwana na RSF da ke yaƙi da rundunar sojin ƙasar sun kashe gwamnan yammacin yankin Darfur. Daman kafin kisan nasa, Kamis Abakar ya zargi mayaƙan na RSF da kuma ƙungiyoyin 'yan bindiga da ke kawance da su da aikata kisan kiyashi akan 'yan kabilarsa. Gwamnan ya yi gargaɗin cewa hare-haren da ake kaiwa sun bazu zuwa birnin, inda ya nemi ɗaukin ƙasashen duniya. Karotan da Muhammad Annur Muhammad ya haɗa mana.
A cikin daren da ya gabata ne mayaƙan na ƙungiyar Rapid Support Forces RSF Da ke fafata yaƙi da sojin ƙasar ta Sudan, haɗaka da wasu ƙungiyoyin mayaƙan sa kai, jami'an Sudan suka ce sun hallaka gwamnan na jihar Darfur ta Yamma, Khamis Abakar, a babban birnin yankin, wato El Geneina. Daman 'yan sa'o'i kafin ya gamu da ajalin nasa, wata hira da aka yi da shi ta talabijin, gwamnan ya zargi mayaƙan na RSF da abokansu da laifin kai hare-hare kan kabilarsa ta Masalit, lamarin da ya sa har ya nemi ƙasashe da hukumomin duniya su shiga tsakani kan ta'asar da ya ce ana yi wa jama'arsa. Masu raji sun ce sama da mutum 1,000 aka kashe tun bayan da rikicin ya barke a tsakiyar watan Afrilu a birnin na El Geneina. A ɗaya ɓangaren rikicin kuma, sama da mutum 2,000 ne faɗan da ake tsakanin dakarun na ƙungiyar RSF da sojan Sudan ya raba da muhallinsu, kuma da dama daga cikin waɗanda suka tsere sun fice daga ƙasar. A jiya Laraba, Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce rikicin na Sudan ya raba mutum sama da miliyan 2 da muhallinsu, kuma hare-haren da ke faɗaɗa zuwa Darfur ka iya zama laifuka na cin zarafin bil'adama. Darfur dai yanki ne da aka tafka yaƙi farkon shekarun 2000, lokacin da ƙabilu 'yan Afirka suka yi tawaye suna zargin gwamnatin Sudan da Laraba suka mamaye da nuna musu wariya. An zargi gwamnatin tsohon shugaban ƙasar ta Umar al-Bashir da ramuwa ta hanyar bayar da makamai ga ƙungiyar mayaka ta wasu ƙabilun Laraba makiyaya da ake kira Janjaweed, inda mayaƙan suka riƙa kai hari kan fararen hula. Rikicin da ya tarwatsa miliyoyin mutane a yankin, inda aka yi kiyasin mayaƙan na Janjaweed sun kashe mutum kusan 300,000. Daga baya mayaƙan na Janjaweed suka rikide da sahalewar gwamnatin Sudan zuwa ƙungiyar RSF a 2017, da ta zama wani reshe na jami'an tsaro na ƙasar.
A gaida Muhammad Annur Muhammad. Wasu daga cikin sanatocin Najeriya sun bayyana cewar matuƙar ana son samun nasarar magance matsalolin 'yan bindiga da sauran matsalolin tsaron da ƙasar ke fuskanta, sai an samu haɗin kai a tsakanin hukumomin tsaron ƙasar. Sanata Ɗan Dutse Muntari Muhammad, mai wakiltar Katsina ta Kudu a Majalisar Dattijan Najeriya, ya bayyana haka ne a yayin wata hira da Khalifa Shehu Dokaji, inda ya bayyana matsalar tsaro da samar da ayyukan yi ga matasan ƙasar daga cikin matakan da za su taimaka wajen magance matsalar tsaron da ake fama da ita a jihohi irin nasu. Ga dai da tattaunawar su ta kasance.
Mun tattauna yadda za mu fuskanci matsalolin ƙasar nan da idon basira, domin ƙasar nan tana buƙatar addu'a da kuma goyon bayan kowa da kowa, domin yadda za a samu ci gaba, yadda kuma zai zamo cewar ƙasa ta zamo ingantattar ƙasa. Maganar matsalar tsaro, kuna gani cewa matsala ce wadda ta shahi ko ina, ba jihar Katsina ba kawai.
Kamar wani irin shawarwari ko matakai kuka bayar a zaman majalisar wajen ganin an bi idan magance wannan matsala?
Abinda dai ya kamata su jami'an tsaro waɗanda Allah ya ɗora ma nauyi na abin nan zaman lafiyar nan da su haɗa kai su gathering information da intelligence gathering, domin tabbatar da cewa inda wa'annan 'yan fashin daji suke da 'yan Boko Haram, an kai yaƙi inda suke. Domin ma dama ba a kai yaƙi inda suke ba, kuma ya zamo cewar ana coordinated nashi tsakanin Sokoto, Zamfara, Kebbi da Katsina da Kaduna da Niger, domin a tabbatar da cewar an kawo ƙasar nan, an kawo zaman lafiya a ƙasar nan. Domin ma dama ba a yi coordinated operation ba, aka ce za a zauna kawai a yi a jihar Katsina ko jihar Kaduna, za su tsallaka su koma jihar Katsina idan ana yi a jihar Kaduna. To wannan yana cikin matsala, ya kamata su canza, kuma yana cikin abin da shugaban ƙasa ya kira su ya yi masu magana.
Kamar wani mashawarari kuka baya zauren majalisar wajen ganin cewa an magance wannan matsala da su kansu su ma 'yan bindiga su aji makamai su rungumi zaman lafiya?
Za mu so a ba su abin na amnesty domin su fahimci cewar kisan mutane da satan mutane da kuma karɓar kuɗi ba zai ɗore ba, wannan ƙarya ce.
Da alama kenan shiri da aka yi yana yunkuri ne na kore zargin da ake cewa majalisa ta tara ta zama ta amshin shata, wannan karan aiki za ku tukuri.
Kowanne na da ra'ayin shi. Zaɓe aka yi, kun ga zaɓen nan yadda ya kaya a ko'ina, kuma ba dole ba ne ba dama mutum ya zamo shugaba. Kuma muna kira ga dukkan mai ruwa da tsaki a cikin ƙasar nan da ya ba da gudunmuwar shi, domin ba mu da wata ƙasa da ta wuce Najeriya. Kuma muna gani yadda wasu ƙasashen suka fada a matsaloli iri-iri, da na tattalin arziki da na tsaro na zaman lafiya, inda ake yaƙi muna gani. Wannan abubuwan da ake buƙata shine ana buƙatar mutane su zamo duk abin da za su ya zamo suna sa tsoron Allah domin kawo ci gaban Da nasarorin da aka samu.
To a bayan an ga yadda ake ta zargin ita majalisa ta tara da ɗauke kai ga wasu buƙatu da ɓangaren zartarwa ya gabatar musu, waɗanda a wasu lokuta ake ganin ya kamata su kalubalance shi. Daga kamun ludayin majalisar taku, shin kamar akwai wani bambanci da kuke ganin 'yan Najeriya za su gani game da da ya bambanta wannan majalisa ta 10 da ta tara da aka fara irin waɗannan batutuwa a gabanta?
Duk abin da zai cutar da mutane, mu ba za mu shiga cikin shi ba, amma yana da kyau mutane su daina irin wannan magana, domin duk wanda ka gani da mutuncin shi ya zo wannan wurin.
Sanata Ɗandutse Muntari Muhammad, mai wakiltar Katsina ta Kudu a Majalisar Dattawan Najeriya. Dukan batun tsaron a jihar Zamfara da ke yankin arewa maso yammacin Najeriya, wasu mazauna yankunan jihar ne ke cikin fargaba game da makomarsu wajen gudanar da ayyukan noma a bana, ganin yadda 'yan bindiga ke kai musu hari a kodayaushe. Mazauna yankunan sun ce suna shakkun yin sulhu da 'yan bindigar, kasancewar ba su da tabbas, tare da yin kira ga sabuwar gwamnatin jihar da ta ɗauki matakan da suka dace domin su samu damar zuwa gonakinsu a yayin da damuna ke kankama. Ga rahoton da Abdu Halilu ya haɗa mana.
Mazauna waɗannan yankuna na jihar ta Zamfara sun ce babu amfanin su da 'yan bindigar, saboda haka matakai na gaske ne gwamnati ya kamata ta ɗauka. Wani mazaunin yankin garin Malele, ɗaya daga cikin garuruwan da 'yan bindigar suke addaba a yankin Ɗan Sadau, ya muni ƙarin bayani.
Halin da muke ciki yanzu a Malele, muna cikin halin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba shiga ba ya barayi dai sun mai da mu kamar 'ya'yansu. Ba mu noma ba kiwo, mun zama bayi. A wasu sun yi kira da cewa mun yi sasanci da barayi, mu ba mu yi sasanci da su ba, saboda ko mun yi bai da amfani. Mun yi ɗaya, mun yi biyu, mun yi uku, mutanen nan su kashe mu, su anshi dukiyarmu, su yi amfani da matanmu. To mu yi amfanin sasanci da su? Saboda haka muna son a gaya ma gwamnatin da ta taimaka mana ta raba mu da wannan da muke ciki.
Shi kuma wannan mazaunin yankin garin Ruwan Tofa ne, ga abin da yake cewa kan irin yanayin da suke ciki yanzu haka.
Matsalar Ruwan Tofa sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Saboda al'amura na 'yan bindiga sun kai mana ko a'a. Ko yaushe su shigo su kashe mu, ɗauke mu, su ɗauki matan mu, yaran mu ƙanana, sun hana mu zuwa daji domin mu je mu nema mu samu abin da mun kaci.
Amma ana magana cewa kun yi sasanci da su wa'annan 'yan bindiga.
Mu ba mu da sasanci, saboda mutane ne waɗanda ba su da alƙibla, ba su da alƙawali. In aka yi sasancin da su yau, gobe sai su tada. Don haka mu magana ta sasanci ba mu ruwan sasanci.
To yanzu me kuke so a yi?
Abin da muke so, ina roƙon wannan gwamnati mai adalci ta shiga a kan matsalar tsaro domin a yaƙi wayan ga mutane. Mu magana sasanci babu ruwanmu da ita.
A yankin Shinkafi ma na jihar ta Zamfara kusan duk koken guda ne.
Matsaloli masu yawan gaske. Kaga muna fama da mummunan matsala ta hanya. Ba mu da hanya gaba ɗaya Shinkafi an samu tsakiya, babu inda ba mu tare da 'yan ta'adda. Babu inda za mu fita gari mu fita lafiya kalau. Sun kwashe mota ta kai biyar, duk fasinjan da a cikin motocin nan sun kwashe su sun shiga daji da suwa. Daga Ƙaura zuwa Shinkafi sun kwashi mutane ba iyaka.
Game da wannan koke, ga abin da kakakin gwamnatin jihar ta Zamfara, Jafaru Kaura, ke cewa.
Ka sani wannan matsala ta rashin tsaro a jihar Zamfara, gwamna Dauda Lawal gadon ta yi. Ya gade ta ga tsawon gwamnatoci ma, ba wadda ya gada ba, har ta gaba ma. To don haka matsala ce wadda ta riga ta yi shekara 10 sha wani abu ana yi. Kuma kamar rigar suliki ce, in ka sa wannan ɓangare, wannan ɓangare ke zurarowa. Yanzu zancen nan da nake maka, gwamna yana Abuja kuma zai gana da shugaban kasa dangane da wannan matsala ta tsaro da kuma hanyoyin da yake nema na goyon bayan shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu domin a samu a ga waɗanda hanyoyi waɗanda suka bambanta da waɗanda ake amfani da su tsawon shekaru za a bi a waɗannan gwamnatoci na gwamnatin tarayya da kuma nan gwamnatin jihar Zamfara. Ana kan waɗannan ayyuka kuma ana kan ɗaukar waɗansu hanyoyi waɗanda za a ganin cewa akalla an ba jama'a dama sun shiga gonakinsu sun yi noma.
Kamar wani irin matakai ne yanzu gadan-gadan aka soma ɗauka?
A baya shi yiwa in faɗa maka matakan da ake son ɗauka ga sha'anin tsaro ba a bayyanar da ire-iren waɗannan abubuwa, Abdu Halilu, a kafafen yatsa labarai. Saboda ai su ma waɗanda ake son a kai harin ko a daƙile su ko a ga an kassara su, ai su ma suna sauraron mu, ba sauraron mu ne ba sa yi ba.
Zuwa yanzu dai mazauna waɗannan yankuna jihar ta Zamfara da lamarin ya yi kamari na ci gaba da yin kiraye-kiraye ga sabuwar gwamnati tare da ɗaga hannuwa sama suna shaidawa mai sama da ya kawo musu ƙarshen wannan lamari. Abdu Halilu, sashen Hausa na BBC daga Abuja, Najeriya.
To yanzu kuma ga wannan sanarwar.
Ra'ayi riga kowa da irin tasa.
Ne shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya saka wa dokar ba ɗaliban ƙasar bashin kuɗin karatu hannu. Sabuwar dokar za ta ba ɗaliban ƙasar na manyan makarantu damar samun rancen karatu marar ruwa daga gidauniyar bayar da bashin karatu ta ƙasar. Shin me ake nufi da bashin karatu? Waɗanne hanyoyi ne ɗalibai za su bi domin samun bashin? Ko wannan zai taimaka wajen warware matsalolin da ke tattare ga karatun gaba da sakandare a Najeriya?
Abu ne da ya kamata a yabawa, saboda mun kai lokacin da jami'o'inmu ba za su ci gaba suna gudanar da karatu a kuɗi ƙalilan wanda baya cire kishi, baya ƙosarwa, sannan kuma ga talauci a cikin mutane.
Waɗannan na daga cikin batutuwan da za mu tattauna a filinmu na Ra'ayi Riga na wannan makon.
To domin shiga cikin shirin wanda za mu kawo muku a gobe Juma'a da ƙarfe 8:30 na dare, wato na dare agogon Najeriya da Nijar, sai ku aiko mana da daɗin takaitaccen ra'ayinku a shafinmu na BBC Hausa Facebook. Yanzu ƙarfe 8 ne saura minti 14 a Najeriya da Nijar, haka lokacin yake a kamar da Chadi. 8, wato 7 saura minti 14 kenan agogon GMT da Ghana. Muna gabatar muku da shirin Hantsi ne daga nan sashen Hausa na BBC. A cikin shirin kun ji cewar jami'ai a Sudan sun ce dakarun ƙungiyar RSF sun kashe gwamnan yankin Darfur. To madalla. Masu hada-hadar musayar kuɗaɗen ƙasashen ƙetare a Najeriya sun fara kokawa da matakin babban bankin ƙasar CBN wanda ya ɗauka na barin bankuna su riƙa hada-hadar dala tare da ba su damar siyar da ita kan farashin kasuwa a kullum. CBN ya ƙara farashin dala zuwa naira 750 a hukumance, abin da janyo faɗuwar darajar naira da kashi 36 cikin 100. Karotan Buhari Muhammad Fage.
Zaman ɗarɗar da firgici ya ƙaru a zukatan masu musayar hada-hadar kuɗi a Najeriya tun bayan fitar da rahoton da ke cewa CBN ya baiwa bankunan kasuwanci a ƙasar damar sayar da dala kan duk farashin da kasuwa ta yi. Sani Salisu Dada shine shugaban kasuwar musayar kuɗi ta Wafa a Kano, ya ce wannan mataki ya jefa mutane da dama cikin tashin hankali a kasuwar.
Eh, wannan mataki ya shafe mu a ba wai a kaikaice ba, kai tsaye, domin mutanenmu suna da dala, wasu sun same ta farashi sama da haka, 760, wasu 65, wasu da 70, saboda kusan mutane sun ta'allaka a wajenmu. Sannan mu kuma yadda muke mu samo dalar nan mukan sha wahala sosai. Mun taimaka wa gwamnati mun riƙe mata tattalin arziki. Dalar nan akan haɗa ta ne dala 100, dala 200.
Wani ma sautu za a ba da dala 1,000 a taho da ita.
To ai zargin da ake yi shine cewa ko tsarin bankin da aka fito da shi, ku kuke zuwa ku mamaye, ku samar da takaddun ƙarya, ku anshi dalar cikin sauƙi, ku zo ku sai da ita a kasuwa a kan farashi mai tsada.
A wannan ba haka ba ne, wannan farfaganda ce.
Ana magana cewa yanzu gwamnati ta ce farashi a hukumance ya kai 750. Kamar wannan ba barazana ba ce, ana neman kashe kasuwancin musayar kuɗi irin wadda kuke yi kenan? Yanzu ba ku da wani abin yi a hannu?
A ai mu muke da abin yi. Ai mu wannan kasuwanni da kake ganin su na wanda ake hada-hada wannan kuɗaɗen ƙasashen waje, ai tsofaffin kasuwanni ne. To ai baka san wani abu ba. Ai shi ta kasuwar hada-hadar ƙasashen.